Rundunar sojan ƙasar Iran ta ba da sanarwar kai munanan hare-hare akan Isra'ila a birnin Tel Aviv, a yankunan biranen Bnei Brak da Kiryat Shmona da yankin Tifka. Ta ce ta kai hare-haren nan ne a yanayin mai da martani da ɗaukan fansa na irin kashe-kashen da aka yi mata. Kuma a tsarin sun ce yanzu duk kai hari da za su yi, akwai sunan wani mutum guda ɗaya da za su sadaukar da wannan harin a kan shi. Rundunar sojan ƙasar Iran ta ce inda ta kai hari akwai kamfanin ƙera spare parts na motoci, banda kamfanin ƙera spare parts na jiragen sama na yaƙi na Amurka da Isra'ila da ta fata-fata da wurin. Ta ce akwai kamfanin ƙera motoci wanda spare parts ne na motoci na yaƙi na ƙasar Isra'ila wanda ta lalata wurin. Sannan kuma akwai wani kamfani da yake dafa abinci ma sojojin Isra'ila, ta yi raga-raga da shi. Sannan akwai kamfanoni da suke abubuwa da dama wanda ya shafi rundunar sojoji na Isra'ila, ta ce ta kai musu hari kuma ta lalata wurin gaba ɗaya. Sannan ta ce sanda makaman ma suke sauka, babu wanda ya tare ko wani kariya na sararin samaniya. Na samu wannan labarin a gidan talabijin na Al Mayadeen English da gidan talabijin na Al Jazeera da TRT World, sannan kuma CNN ma sun sa labarin shi ma. Kafan mu ta Mamu Yusuf Bamalli ba ta goyon bayan ta'addanci ko yaɗa shi, mu zaman lafiya muke so. Cewa ne ko rashin nasara, shugaba Trump na Amurka ya ba ma ƙasar Iran awa 48 ta zo a yi sulhu a samu zaman lafiya tsakanin Amurka da Iran na dole, kuma ta buɗe mashigan Hormuz, ko a buɗe ma Iran wuta irin wutan da bata taɓa gani ba a tarihin rayuwanta. Wato shugaba Trump ya yi ba da wannan wa'adin ne a wani taro na manema labarai da ya yi, yake cewa a tsarin da ya ɗauka yanzu ya ba su awa 48, wanda mai magana da yawun rundunar sojan ƙasar Iran, Lieutenant Colonel Ismail Zulfaqari, Ibrahim Zulfaqari, ya ce ƙasar Iran ya kamata shugaba Trump na Amurka ya gane, yana gaya ma sakataren harkokin wajen Amurka ya je ya gaya ma ubangidansa cewa Iran fa ba ta ɗaukan barazana, su ba su jin tsoron kowa a duniya, kuma duk wanda ya ce musu kule za su ce mai cas. Duk inda ta yake tunanin zai kai hari, su ma suna da wuraren da suka tsara za su kai hari kuma za su tarwatsa wurin a Isra'ila da kadarorin Amurka da ke ƙasashen Larabawa. Sun ce lokacin yin barazana ya wuce, yanzu lokaci ne na ɗaukan fansa. Mai magana da yawun rundunar sojan na Iran ya ce babu gudu babu ja da baya, wannan tsari ne da suka ɗauka, kuma akwai sababbin makamai na kariyar sararin samaniya da Iran ta fito da shi sabbi, za ta fara aiki yanzu ma za a fara yaƙi.